Masauraran mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau za a ji yadda a titin ƙarƙashin ƙasa da ke a Dangi a nan birnin Kano, rashin burki ya sanya wata motar tifa haɗa haɗari a tsakanin wasu ababen hawa har guda biyar tare da jikkata al'umma da dama.
To ni dai ina bayan mota kawai na ji mota ta buga ni.
Haka kawai muka ga tifa ta zo ta dake mu.
Ai wannan direban ya mutu wallahi.
Har yanzu bai fita ba.
Sannan za a ji yadda Dauda Kahutu Rarara ya amsa gayyatar kotu akan tuhumar taurin bashin naira miliyan 10 na wayoyin salula da ya riƙa saya yana kyautarwa ga abokansa da kuma yaransa.
Jimillar su 10,023,900. Da abin da ya danganci social media ɗinsa a hannuna suke, ni nake sponsorin nasu, sai dai kawai in sa mai a lissafi in gaya mai an ba wani kaza ko an yi wani data kaza.
Haka kuma za a ji yadda wasu daga cikin magidanta suka ce yau da gobe ba za ta ba su damar shiga ibadar nan ta itikafi ba, domin ko da sun shiga iyalansu sai sun fito da su.
Da a ce zan tafi masallacin ma ba tare da ta sani ba, za ta iya na har masallacin ma, tun da gida ba abinci da da ni kai.
Ka ce wa gidan naku za ka tafi, ba su barka ba kenan?
A ba za su bar ni ba yanzu. In na je ma za su dawo da ni.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda iyaye suka danganta taɓarɓarewar tarbiyyar matasa da yadda zaman kisan daɓe ya yawaita a tsakaninsu, ga kuma tarin buƙatu a gabansu. Ni dai sunana Rabi'u Sadauki Kura, wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu.
JS Sheshe shadda a tamfale shi na kune cikin Kantin Kwari, ban ga kamar kwa saukewa.
Baba Nura, wai saurin me kake?
Baki ji me aka ce ba? JS Sheshe, JS Sheshe Enterprise. Can zan je in sai kayan sallar yara.
‘Yan uwana mata, an fara garaɓasa.
Albarkar watan azumi, kamfanin JS Sheshe Enterprise na ƙara tunatar da al'umma mu taimaki marashi ko da da rabin kwanan shinkafa ne, don wallahi al'umma na cikin wani yanayi. Taimaki marashi, Allah zai ƙara dafa maka. A don haka kamfanin JS Sheshe shi ma ya yi ragi na musamman don al'umma su amfana, kama daga kan leshi, atamfa, shadda, yadudduka da dai sauran kalolin kaya. Babban kantin mu na nan a lamba 20 gidan Dahiru Mangal da sauran rassan kantinan mu da ke cikin kasuwar Kantin Kwari. Lambar waya 08059552115 da 08033739923. Ramadan Bonanza daga JS Sheshe Enterprises.
JS Sheshe Enterprise.
To ma sauraron mu, barkanmu da shan ruwa, da fatan Allah ya karɓi dukkanin ibadunmu a cikin wannan wata na Ramadan ya kuma amsa dukkanin bukatunmu duniya da lahira, amin. Kuma za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukkan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com. A don haka kai tsaye a fara da yadda babbar kotun shari'ar Islama da ke a Rijiyar Zaki a nan birnin Kano ta umarci lauyoyin Dauda Adamu Kahutu Rarara da su yi nazari akan da'awar mai kara ta naira 10,023,900 na kuɗaɗen wayar salula da mai karar ya ce Dauda Rarara ya karɓa ya kuma raba wa al'umma. Mai kara Muhammad Ma'aji ya ce da kotu sun ɗauki dogon lokaci da Dauda Adamu Kahutu Rarara yana karɓar wayoyin salula a hannunsa, yana kuma kyautar da su ga yaransa da kuma mutanen gari da ke da rabo.
Jimillar su 10,023,900.
Maganar wayoyi aka karɓa na sa gasa a wajen kuma a gaban kotu ka ƙara da cewar akwai data da katin TV da
Wayoyi Haka yake. Haka yake. Duk abin da ya danganci social media ɗinsa a hannuna suke, ni nake sponsorin nasu, sai dai kawai in sa mai a lissafi in gaya mai an ba wani kaza ko an yi wani data kaza. Duk abin da ya danganci wannan ni nake yi da aljihuna. Kuma wannan ɓangaren karkace wai riba nake ci, kawai ganin zaman da muke na tare ne yasa da ya dora na akai nake iya basa da kuɗi na.
To amma wannan ne karan ku na farko yin harkar kasuwanci da shi?
Ai ba yanzu muka fara ba. Wannan jimilla shi kansa, wannan jimilla kuɗin da kake gani ba wai lokaci ɗaya suka taru ba. Abu ne yana nan irin in aka karɓi kayan miliyan 1 yau, kafin ɗayan nan ta fito to an karɓi abin da ya haura miliyan 1 nan. Wannan shine daɗewar da muka yi muna zaune da shi.
Babu uzuri, baka ganin tun da ɗan mutum ne da yake harkokin siyasa kuma lokaci ne na siyasa?
Uzuri, duk uzuri da ya kamata ne na masa na wajen shekara 1 da watanni.
Muhammad Ma'aji ya ce a baya ba shi da shamaki da Dauda Adamu Kahutu Rarara, domin da zarar ya kira shi yake ɗaga waya, kafin daga bisani da suka fara 'yar ɓuya tsawon shekara guda da watanni 3.
Bai taɓa ɗaukar waya ya kira ni ya ce wane zo mi magana akan kuɗin ka da ke hannuna, zo mi lissafi ba tsawon wannan lokaci ba. Haka bai taɓa turo wani wakilinsa ya zo inda nake ya ce a zo a tuntuɓe ni ya zancen kuɗi na ba. Bayan a wancan zaman da muka yi da shi ba a iya 24 hours idan yana gari ba ma tare, kuma idan muna taron nan sai mai awa 10 su kuɗin ba tare da mun rabu ba.
Yanzu me kake so kotu ta yi?
Ina neman kotu, alfarmar kotu ta karɓa min haƙƙina.
To sai dai kuma lauyoyin da ke kare wanda ake kara, wato Dauda Adamu Kahutu Rarara, sun nuna ta baba akan wannan ikirari da ma yadda mai kara ya ce kuɗaɗen sun taru har naira miliyan 10. A don haka lauyan wanda aka yi kara, wato barista G.A. Badawi, ya roƙi kotu da ta ba su damar yin nazari akan da'awar mai kara da kuma tuntuɓar shi kansa mai karar.
To shi mai ƙara Muhammad Ma'aji ya yi da'awar yana neman haƙƙinsa na wayoyi da kuɗin data da sauran abubuwa da ya yi wa ya yi rendering services to shi Dauda Rarara tsawon kuɗin da kimanin 10,023,900. To shine da'awar tasu, su ne muka roƙi kotu ta bamu ɗan takaitaccen lokaci domin mu zauna mu nazari akan ita kanta da'awar, sai mu zo mu ba da martani.
A baya dai har sau biyu kotun na aike da sammaci ga wanda aka yi kara, wato Dauda Adamu Kahutu Rarara, kafin daga basani ya miƙa wuya ya amsa gayyatar kotu. A yanzu haka dai mai shari'a Halhalatul Kuza'i Zakariya ya ɗage ci gaba da sauraron shari'ar zuwa ranar 17 ga wannan wata na Afrilu da muke ciki. To a nan gaba kaɗan za a ji yadda a titin ƙarƙashin ƙasa da ke a Dangi a nan birnin Kano, rashin burki ya sanya wata motar tifa haɗa haɗari a tsakanin ababen hawa har guda biyar tare da jikkata al'umma da dama. A don haka kafin jin ƙarin bayani a kai, ina ga leƙa ƙaramar hukumar birni. Bisa la'akari da yadda iyaye suka koka da yadda shaye-shayen kayan maye da kuma ƙwacen wayar salula ya daɗa yawaita. Ga Hajiya Zaliha daga ƙaramar hukumar birni da kewaye.
Muna neman taimako da ɗauki na shugabanni, a kula da yaranmu, a kula da mu, saboda muna cikin wani hali. Mazaje sun fita basu baka katika, su ma suna tunanin abin da za su da gida su bayar, kuma an zo babu. Duk mace tana sa rai namiji ta fita ya kawo ya bata, ya dawo babu, ya zai yi ita, ya za ta yi? Yara kuma dole yara su suna jikin mace, ita za ta kula da su, tunda namiji fita zai ya bar mace da yara. Ko wani zubin ma wallahi ruwan zafi za ka haɗa da shayi kaɗan kaɗa shayin bisu suka bai kai baka bai ka ce shayi kwanta. To shugabanni ya suke so mi a duniya?
Ga dukkan alamu zaman kisan daɓe na da tasirin gaske wajen gurɓatar tarbiyyar matasa. Shin ko akwai rawar da iyaye da ita kanta gwamnati za su taka?
Ba dole yaran mu su shiga wani hali ba, ai dole ƴaƴan mu su shiga wani hali. Kuma idan an kama ƴaƴa a ce ba su da tarbiyya, ba kuma rashin tarbiyya bane ba a kun yaran mu, wallahi abin ne ya mana yawa.
Honorable Faizu Kamaluddin Alfindiki shine shugaban karamar hukumar birni da kewaye, wanda a yanzu haka yake a can ƙasar Saudiya, ya ce mu dakace shi domin jin ƙarin bayani daga bisani. To da fatan dai Allah ya tashi ka faɗa. To kafin ajiyar da masu aikin ƙarfi kama daga tura kurar ruwa da kuma faskare suka ji a cikin wannan wata na Ramadan, ina ga muje ga wasu daga cikin masallatan birnin Kano, inda sannu a hankali har an fara ibadar nan ta itikafi wadda ta ƙunshi tarewa a masallatai a goma ta ƙarshe a cikin wannan wata na Ramadan. Shin ko yaya ibadar ta itikafi take? Ga Malama Kulsum Kasim, mataimakiyar babban kwamandan Hisba a ɓangaren mata a jihar Kano.
Dukkanin malamai sun haɗa kan cewa shi itikafi sunna ce mai ƙarfi daga cikin sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake yinsa a goman ƙarshe na watan Ramadana. Sai dai malamai sun yi saɓani game da iyakar kwanakin da ake yinsa. Wato wasu suna ɗauka cewar ana yi kwana 10 ne, wasu kuma suna ganin cewar ko ƙasa da haka ne.
A nan birnin Kano akwai magidanta da mata, musamman ma 'yan mata da masu kansu zaurawa da ke shiga ibadar ta ittikafi, sai dai a yayin ganawarsu da Salisu Hussein Usman, wasu daga cikin magidanta sun ce yau da gobe ba za ta bar su su samu damar shiga ibadar ta ittikafi ba.
Baba, me suna?
Musa.
Baba, ya magana itikafi?
Ito ai ka san komai sarari ne, kuma ita lahira ana ta addu'a Allah ya taimaka to, amma dai ka san in ba abin da zaka ci ai kaga dole shi wannan irin wannan abin ba zai kana ji kana gani dole ka hakura, amma dai Allah ya ga zuciyarka.
To ita mata gidan ka shawarce ta ban ka ji ko za ta baka ka je.
Da a ce zan tafi masallacin ma ba tare da ta sani ba, za ta iya na har masallacin ma.
To taimaka me ku yi ta kafin tare?
To ai tun da gida ba abinci da ni kai.
Gaba ɗaya?
Eh.
A bana dai ba kamar bara ba, inda masallatai da dama ba su yi cikar da suka saba ba.
Halliru Abubakar, horewa ta Ubangiji shine Allah baka dama abin da zaka iya yalwatar da iyalinka da sauran bukatu.
Ka ce wa gidan naku za ka tafi ba su barka ba kenan?
A ba za su bar ni ba yanzu. Gaskiya za su ma dawo da ni.
Ko in ka je?
In na je ma za su dawo da ni. Saboda kaga dai shi ana buƙatar ma in ka tafi ma misali ka dan kashe wayar ka da dan wasu abubuwa na uzurrukan ka na yau da gobe duk ka dan takaita su. To kuma kaga ka je ka tafi itikafi ka bar gidanka da matsala, kaga ai za a dawo da kai.
To amma ga dukkan alamu ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, domin kuwa Sadiq Ado Baffa wani magidanci ne da ya ce lokaci ya yi da ya kamata magidanta da dukkanin masu iko su ɗaura ɗamarar shiga ibadar ta itikafi.
Insha Allah za mu shiga, mun yi tanadi domin ba tun yau ma muka yi tanadi ba na shiga itikafi. Don harka ce ta ibada, kuma ya kamata mutum wajibi ne dage ta yi tsaye harkar ibada wajen ganin an samu an gudu tare domin a tsira tare, a gaya wa Allah halin da ƙasa take ciki da masifu da ake fama jihar Kano da ƙasa baki da domin mu samu mafita.
Kamar kayi tanadi na musamman kenan, wasu suna cewa kamar matsin yau ma sun shiga itikafin sai dai iyalansu su fito da su ba su zauna ba.
To ai ƙasa abu ne da ruwan ciki kan ja na rijiya, saboda ko me za a yi shi kan jiki kan ƙarfi. Mu dai insha Allah dai za mu shiga Allah da kuma akwai abokanmu da yawa da suka ce za su shiga, su ma sun yi tanadi, kuma shi abin a zuci yake.
Kusan a kowace shekara a cikin watan Ramadan, musamman ma a yayin ibadar ta itikafi ko kuma sallar tahajjud, akan samu samari da 'yan mata da kan bige da hira ko kuma sanya hotuna a dandalin sada zumunta na Facebook. Ga Malama Kulsum Kasim, mataimakiyar babban kwamandan Hisba a jihar Kano.
Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda yake kyautata wa iyali. Yana da kyau in mutum ya yi nufin zai yi itikafi ya ga cewar ya sallami gida, ya gyara komai wanda yake na wajibinsa kafin ya tafi. Sannan kuma idan za a yi, ana so a tsarkake niyya yin ibada saboda Allah. Yanzu a zamanin nan yawanci 'yan mata sun ɗauke shi ma kamar wani bid'a, sai budurwa ta haɗa kayanta ta ce za ta tafi masallaci, sai ta tafi ta je ta zauna. Kuma ni na zauna a masallacin da matasa yara 'yan mata samarinsu sun zo musu ziyara, wanda wannan bai dace ba.
Kamar yadda yake buƙatar maje hajji sallah, hakanan yake burin kowa shine dacewa da daren nan na Lailatul Qadari.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
To duk da yadda Allah ya nufa muka kammala goma ta wuya a cikin wannan wata na Ramadan, amma sai gashi wasu daga cikin masu aikin ƙarfi irin su faskare da kuma dako sun ce a tsakaninsu da tuwon dawa sai son barka a cikin wannan wata na Ramadan, domin baya barin su su galabaita. Ga dai yadda Shamsu Muhammad Kundila ya gana da wasu daga cikin masu aikin ƙarfi a nan birnin Kano.
Wallahi sunana Usman Muhammad.
Sana'a me kake?
Ina sana wankin mota da kuma harkar yan garuwa saboda tsabar rashin kashi sosai a hannu, kuma bankin ma dai sai a hankali.
Wace irin wahala kuke?
Wallahi wahala mata 100%, kai ta kai 200%.
To amma misali me yake sa wahalar?
Abin da yake sa wahala rashin canji da kuma rashin sana'a mai daɗi.
To amma ka ce kana shan wahala, to baka yin sahur ne mai kyau?
Tun da si wallahi tun da aka fara azumi wallahi so ɗaya ne sahur.
Kuma haka kake tura kurin?
To ya zan yi? A haka ƙasar take.
To kai wani abinci ka fi so ka ci in za ka yi sahur ɗin yanda zai riƙe ka kai aiki sosai?
Wallahi kamata a ce samu gabjejen tuwon dawa wallahi mai kuka. Na rantse da Allah na samu wannan wallahi na gama.
Eh, sana'a ta aikin ƙarfi ne dai muke yi. Kamar su noma, su sayan itace, su ayyuka dai ga su masu ƙarfi. Muna cin kamar tuwon gero haka, mu samu kunu haka, zuba masa ruwa haka, dan kaɗa shi yayi laushi haka farau farau, sai a ɗora shi akan wannan, sai a samu ɗan ruwa kaɗan sai ka sha. Kallau gaba ɗaya zaka ji lafiya har ka gama aikin Allah yadda ba abin da zai faru da kai.
Ba ɗan nama ce?
A ba sai ka sa nama ba, wai gero ai nama ne shi ba.
Ni abin da nake saurayi, ina amfani da tuwon dawa, tuwon masara, miyar kubewa, miyar tauhe, abin da ya samu. Faskare nake kullum, yanzu ma daga shi nake.
Tuni masana abinci mai gina jiki daga asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano suka buƙaci da ake amfani da kayan marmari a saboda tasirinsu wajen sanya kuzari ga bil'adama, musamman ma a cikin wannan wata na Ramadan. A bara dai a nan jihar Kano matasa sun riƙa buɗe baki da ruwan gishiri da sukari domin samun kuzari, saɓanin bana da ba a samu zafin rana ba kamar bara a nan birnin Kano.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah, Alhayyu, Alƙayyumu, wanda ya halatta kasuwanci, ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara, haƙuri, mabuɗin arziki, tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya, adalci da gaskiya. Ya Allah, ka sa mana albarka a watan Rajab da Sha'aban. Muna kuma gode maka da ka nuna mana Ramadan. Eh, shakka babu. El Samad, El Samad, El Samad. A El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa. Mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, idan babu ku babu gida, mata a dangare. Ohoho, mu ne El Samad. A El Samad da ƙaramin riba muka dogara da neman albarka. Ramadan Kareem, El Samad.
Kamfanin Busy Mobile Cashless Consultant suna sanarwa da ɗokacin al'umma cewa kamfanin su ta shirya tsaf don buɗe wa 'yan kasuwa da jama'an gari account ɗin e-naira, sannan kuma suna ba da ATM card, wato katin cire kuɗi. Su ma masu harkar POS ba a basu a baya ba, don kuwa kamfanin tana da POS akan farashi mai sauƙi wanda za su mallaka don gudanar da kasuwancinsu ta hanya mai sauƙi. Za a samu kamfanin Busy Mobile Cashless Consultant a adireshin su da ke namba 88 gidan Ala Agege da ke Beirut Road a nan jihar Kano, ko kuma a kira su akan lambar waya kamar haka: 08097007733. Kamfanin Busy Mobile Cashless Consultant su ne samun sauƙinmu a wannan lokaci.
To madalla. To a nan muna a titin Andafas da ke a shataletalen Dangi a nan birnin Kano, inda jami'an hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa a nan jihar Kano suke ƙoƙarin kai ɗauki ga wasu da haɗari ya ritsa da su. A cewar wasu daga cikin matafiya da ke a cikin wannan mota ƙirar Sharon, sun ce ai wata motar tifar yashi ce ta shiga cikin titin na Andafas, gashi kuma ba ta da birki, a don haka sai ta tafiyar yaji da su.
Mu dai matsalar da ta faru, kawai muna cikin tafiya haka kawai muka ga tifa ta zo ta dake mu, kuma bayan ta daki wata mai abin nan mai kurkura, sannan da ta dake ta doka shi gefe, sai na su ma mu ma ya muka ji ta ta baya ta zo ta dake mu. To daga nan dai ba mu san me yake faruwa ba. To bai sarara ba, kawai sai sako motar sa yake magana wai babu birki ba wane ne, shine ya zo da ke mu, da ya daki bayan mu, da ya daki bayan motar tamu, a ya daki bayan motar kurkura din, sai ya zo sannan ya daki bayan mu, sai mu kuma muka daki bayan wata mota, mota biyar da ya hada a lokacin, kurkura guda uku, Keke NAPEP biyu, kurkura ɗaya, Sharon ɗaya.
Ita ma wata mata mai goyo da ke a cikin motar ƙirar Sharon ta ce tana zaune sai ji ta yi motar tifar ta da ke su.
To ni dai ina bayan mota kawai he na ji mota ta buga ni, sai na ji ƙirji na, he na ji inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kawai shi kenan abin da na ji.
Wace irin mota ce ta buge?
Abin nan tifa ce, babbar tifa ne ta zo ta bugi shara.
Da akwai waɗanda suka jikkata da dama, ko da yake shaidun gani da ido sun ce an kwashi wasu a halin rai kwakwai mutu kwakwai zuwa asibiti.
Ai wannan direban ya mutu wallahi. Har yanzu bai fita ba.
Abdullahi Aliyu Labaran shine mai magana da yawun hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa a nan jihar Kano, ya tabbatar da cewa sun mika wasu zuwa asibiti.
Flyover ta Dangi kusa da masallacin Umar bin Khattab, wanda ya ƙunshi motoci kusan guda biyar, ababen hawa guda biyar, wanda sakamakon tifa wanda ta ɗauko kaya shi wanda burki ya lalace mata ta zo ta afkawa motocin da suke gabanta na suka shafa. Akwai Lita Hiace guda ɗaya, akwai Sharon guda ɗaya, akwai kuma yar kurkura da daidai sahu, wanda cikin wannan hadarin akwai kimanin mutane 30, amma cikin ikon Allah taimakonsa mutane uku ne suka samu raunuka, babu wanda ya mutu a ciki. Kuma wayannan mutane da suka samu raunuka mata ne guda uku, kuma jami'anmu na hukumar kare haɗura ta ƙasa ta reshen jihar Kano ta garzaya da su asibitin Murtala. So a ƙarshe sababbin wannan hadarin sakamakon lalacewar mota, burkinta ne da ya lalace.
Shin da gaske motocin tifa ba su da cikakken burki? Shin da gayya ake barin motocin tifa babu burkin? Ko kuwa dai tsautsayi ne shanyewar burkin su?
Wanda muke jan hankali kullum mutane su rinka kula da irin motocin da suke gaba da bayan su, ko masu ababen hawa musamman manyan motoci da ƙanana da dukkan su, kowa rinka kula da lafiyar ababen hawansa, tabbatar ya kiyaye, kuma tazarar da ake so mutum ya rinka bayarwa tsakaninsa da abin hawa yana baya da ita domin gujewa irin wannan abubuwa abubuwar haɗari.
Masu hikima dai na cewa gyara kayanka baya taɓa zama sauke mu raba.
To a nan kuma kotun majistare mai lamba 58 da ke a Noman's Land a nan birnin Kano, ƙarƙashin mai shari'a Aminu Gabari, da ɗage shari'ar da rundunar 'yan sanda da tsohon shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da hana cin hanci da karɓar rashawa ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, suka shigar gabanta zuwa ranar 17 ga watan Afrilu da muke ciki. Tun da farko kwamishinan 'yan sandan jihar Kano shi ya yi ƙarar Muhuyi Magaji Rimin Gado a bisa zargin gabatar da takardun rashin lafiya na bogi ga majalisar dokokin jihar Kano. Wannan dai shine zama na takwas da aka yi ba tare da masu ƙara ba, wato 'yan sanda ba su halarta ba. A yayin zaman kotun na yau, lauyan wanda ake ƙara, wato Barista Muhammad Balarabe Dan Azumi, ya gabatar da bayanai ga mai shari'a. Daga nan ne kuma alkali Aminu Gabari ya ɗage shari'ar zuwa ranar Litinin mai zuwa domin ci gaba da saurarenta. Kotun kuma ta yi umarnin da aka yi wa masu ƙara takardar gayyata zuwa kotun, wato dai 'yan sanda. To yanzu kuma ga wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo. Inda saƙon farko ya ce ya kamata gwamnati ta dubi al'ummar Tudun Fulani wajen sama musu ruwan famfo. Saƙo daga Yahaya Yusuf Gani Sumaila. Mutumin da ya artabu da zaki, gaskiya ya kamata a yi maka mai dawan ƙasar Uganda. Saƙo daga Abdulrashid Mai Salati Indabawa. Ruwan sha shine abokin rayuwa. Al'ummar Kurna, Allah ya kawo ƙarshen rashin ruwa. Saƙo daga Salisu Ɗan Tukusi Garan Gamawa. Jama'a mu dage da salatin Annabi domin shine mafita. Sako daga Hajiya Awuwa Ya Kasai Lokon Malam Tadda. Masu ba da taimako, Allah ya saka da aljanna. Sako daga MD Sumal Sheka Ɗan Fodiyo. Babbar magana, dan ba da zaki, sannu Iliya ɗan mai ƙarfi, ai mu da zaki sai dai mu ganshi a gidan zu. Sako daga Mansur Tolmana mai faci kwanar Jaba. Su kuwa sakonnin Bashari na ma'aiki Taron Gezawa da na Isiya na Sidi Burji Doguwa da na Isiya mai shadda Sheka Ɗan Fodiyo da na Jabir AS Fulani Bunkure da na Jawadi S Taro da na Ibrahim Angon Sadiya Ƙarfi Gidan Ɓaure da na Ibrahim Mai Ƙarfe Kurna Ina Mafita da na Ali Ibrahim Jogana da na Usman Hassan Magaji Ɗorayi da na Sayyada Ummita Awal Sharifai da na Muntaru Gurgu Kadawa da na Ibrahim Damuna Mai Fiyo Wata Ƙofar Wambai da na Sunusu Umar Kurna Shago Tara da kuma saƙon Sama'ila Jili Rimin Gado. Dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To a nan kuma wani bawan Allah ne da ya saba ya tallafawa da wani matashi Kawu Sale da kuɗi ₦200,000 domin a yi masa aikin mafitsara a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
Ni ce maman Kawu mai fama da larurar mafitsara da za a yi mishi aiki a Aminu Kano. Gashi wani bawan Allah ya biya mana ₦200,000. Allah ya saka mai da alkhairi. Mun gode, mun gode. Allah saka da alkhairi. Allah ya biya shi. Allah ya biya shi, mun gode. Allah shi albarka, Allah ya bashi albarkacin wannan wata. Mun gode, kai ma mun gode maka, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode.
To da fatan dai Allah ya saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin summa amin, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Da haka madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na, wato Tukur S Tukur da Shamsu Muhammad Kundila da kuma Salisu Hussein Usman, ne Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya kuma a ci gaba da ibada cikin wannan wata na Ramadan. Bisalam.